Mai girma gwamnan jihar Kano kenan da ƙaramin yaron da ya zo na ɗaya a musabakar da gidauniyar Ganduje Foundation ta shirya, inda ya mallaki wannan galleliyar mota. Ku biyo mu don ganin irin kyaututtukan da yaran suka mallaka a wannan gasar musabaka ta Ganduje Foundation. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a Soke Lefe TV. Bayan wannan keken da kuke gani wadda wani yaro ya samu nasarar samunsa, a yanzu haka ma ga sakataren gwamnatin jihar Kano zai miƙa wani kyautar keken ga wani yaro shi ma da ya samu nasarar mallakarsa da wasu kyautuka. Wannan wani yaro ne daga cikin masu gasar musabakar tare da shugaban Izala na ƙasa, yadda ya ci keken ɗinki da sauran kyaututtuka kamar yadda kuka ga an kinkimo keken haka. Wannan na ɗaya daga cikin ɗaliban da suka sami nasarori a gasar musabakar karatun Alƙur'ani mai girma wadda gidauniyar Ganduje Foundation ta shirya. Gashi ta ci mashin har ma da wasu kyaututtuka masu tarin yawa kamar yadda kuke gani a yanzu haka.
Ya ma rikice gaba ɗaya. Sai juya mana. Wannan gafara ka kare mana. Allah waye wani.
Wannan tana ɗaya daga cikin ɗalibai mata wadda ta shiga gasar musabakar kuma ta sami kyautuka daga ciki har da keken ɗinki da firiza.
Wanda ya na ɗaya a wannan aji, wanda shine kusa da ƙololuwa aji, Abdulrahman Fasihu ɗan birni. Abdulrahman Fasihu ɗan
Wannan ma ɗaya ce daga cikin ɗaliban da suka sami nasara wadda ta ci babur mai ƙafa biyu, wato lifan kenan, da keken ɗinki har da wasu kyaututtuka.
Na samu
Ku ga yadda ake ƙoƙari.
Wannan kuwa shine matashin da ya ci baburin a daidaita sahu da kuma wasu kyaututtuka.
Wa Allah mai kowa mai komai. Sannan na biyu, ina gode wa iyayena da sauran malamaina da jajircewarsu har Allah ya kawo aka samu wannan nasara. Ina gode wa Allah sosai kuma sauran 'yan uwa da ina mana fatan alheri gaba ɗaya.
A shigo da mota. Mai kayan naɗi sai ya kawo kayan naɗin gwarzon shekara.
To, duba da yanayi ana cewar matasa su koma makaranta, gashi kuma zuwa makaranta ne ya baka wannan nasara.
Mai kayan naɗi to ya kawo kayan naɗin gwarzon shekara.
Wani jan hankali za ka gare su?
Gaskiya ina matuƙar ba wa matasa shawara akan cewa a dage da karatu, saboda ba wani abu da ya fi karatu a duniya. Ta hanyar karatu mutum yake samun ɗaukakar da bai taɓa tunani ba. Yanzu yau gani in ba dan karatu ba abin da zai haɗa ni da gwamna ban isa na zo ba, amma yanzu gani gashi mun gaisa, ya bani kyauta kuma ya yi farin ciki matuƙa da abin.
Wannan ɗalibin
To, ɗalibin da
Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a Soke Lefe TV. Wannan dalleliyar mota ƙirar Honda da kuke gani mai ruwan toka, to ɗalibi ne ƙarami mai ƙananan shekaru ya mallake ta a matsayin gasar da ci.
mutane su fita. Don Allah a taimaka mutane su fita daga filin. Jami'an tsaro da 'yan hizba, da Allah a taimaka mutane su fita. A taimaka mutane su fita. Akwai alkyabba, akwai alkyabba da za a sa mashi. Don Allah mutane a koma a zauna, a koma waje. A koma waje don Allah, a koma waje. Jama'a, a koma waje don Allah.
Sani Abdulrazak Garba, wannan yaro fa tun daga duniya ya fara ganin abubuwan alkhairi, wanda za mu iya cewa karamar kyauta ta adaidaita sahu sabo fil, waɗansu an ba su kyautuka na babura masu kafa biyu. To, yanzu muna jira ne mu ji karatun wannan yaro daga abin da.
Yanzu yaron da ya ci musabakar ya zama na ɗaya, wadda ya fito daga ƙaramar hukumar Kumbotso a unguwar Sheka Makaranta. Shi za a saurari karatun Alƙur'ani daga bakin shi.
Gafara, gafara. Time, time yaro. Gwamna yana tsaye. A'a, time yaro. Ga sarki ga gwamna yana tsaye, karatu ya isa haka. Allah ya yi karatu albarka.
To, wannan shine yaron dai mai ƙarancin shekaru wadda ya zama na ɗaya a cikin ƙananan hukumomi 44 a gasar karatun Alƙur'ani wadda gidauniyar Ganduje Foundation ta shirya, kuma ga motar da aka bashi.
Iswar Alkasim, gashi nan an ba shi kujerar aikin hajji, an ba shi mota, an ba shi keken ɗinki, an ba shi an ba shi ashkala wadda ake ce mata ruwan toka.
Tarkiki wanda za a bashi, akwai tafsir Jalalaini, akwai Alƙur'an, akwai shadda, akwai littattafan musulunci. Kalar ashkala, wato kalar toka, kuma ya samu rakiyar mataimakin gwamna tare da ɗan.
Kuma gashi nan wannan yaro ya raka da mahaifinsa.
A Yanzu haka mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da yaron za su shiga motar kamar yadda za ku gani yanzu haka.
Kasancewarsa gwarzo na musabakar ya mallaki mota ta alfarma, kuma insha Allah zai iya ba wa mahaifinsa domin ya amfani da ita saboda sakamakon tarbiyyar da ya masa aka sami wannan matsayi na Alƙur'ani mai girma. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! To a yanzu mai girma gwamna yana bashi mukullin wannan mota wadda zai amfani da ita a tafi da ita da shi ya ba mahaifinsa albarkar Alƙur'ani da irin tarbiyyar da ya masa.
Eh, dama ai wurin ba zai shigo ba ne.
Kai addu'a. Kai addu'a.
Gwamna lafiya. Amin babban malam.
Allah ya sa tanka ya zama ne komai a Najeriya. Amin yaro.
Ya baka kujerar imamu.
Amin dan Kumbotso. Amin dan Kumbotso.
Ya shiga wannan mota ya miƙa kuma wannan ɗalibi wanda ya
Kaga, mu matsa da kayan can mu sa a mota. Kama mu matsa mu sa a mota.
Yaron da mahaifin yaron suna cike da farin ciki domin ganin ga ɗansu ga gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kamar yadda za ku ga hoton yaron cikin nishaɗi riƙe da sanda da kuma rawani.
Wannan da ya fada a can sai a haɗa da wannan sai a gyara.
Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a Soke Lefe TV.